Halin yanzu muna a ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, a ɗakin taro na kwalejin lafiya ta Tsafe da ke nan garin Tsafe, inda wata ƙungiya mai suna Tsafe Health Empowerment Organization ta karrama ko kuma za ta karrama tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, tsohon kwamishinan lafiya a jihar Zamfara, Alhaji Aliyu Adamu MC. Wannan ƙungiya wanda suka ce sun karrama shi ne saboda gagarumar gudunmuwar da ya bayar ga ci gaban rayuwarsu, domin kuwa dukkaninsu ɗalibai ne waɗanda shi Ali Abubakar MC ɗin ya ɗauki ɗawainiyarsu a lokacin da yake shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, har suka yi karatu suka zama wani abu, kuma ya bi su da aikin yi bayan ya zama kwamishinan ilimi, kwamishina na lafiya a jihar Zamfara. Wannan taron dai ya haɗa shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe da na yanzu da mataimakinsa da sakataren ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe da jigajigan jam'iyyar PDP da na APC da na APGA, kai da ma ko waɗanne irin jam'iyya a garin na Tsafe, waɗanda suka ce sun zo ne domin su nuna cewa Aliyu Abubakar MC mutumin kirki ne, kuma ya kamata a ce wannan karramawar ai su aka karrama. Wannan taron ya haɗa da sarakuna da malamai da shugabannin al'umma wanda suka cika wannan ɗakin taro. Yanzu dai bari in baku ku ga yadda wannan taron ya gudana, kama daga yadda shi shugaban wannan ƙungiyar ya zo ya gabatar da jawabinsa, da ma irin yadda taron ya gudana, kai hadda nasihohi da malamai suka yi a wurin wannan taro. Taron ya gudana ne kamar da na ambata a ɗakin taro na kwalejin lafiya da ke a birnin na Tsafe. A yi kallo da saurari lafiya.
Former Commissioner of Health, Honorable Aliyu Abubakar MC, manyan malamanmu, uwayen ƙasa da manyan baƙi maza da mata, muna miƙa ma kowa gaisuwa ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A madadin wannan ƙungiya ta Tsafe Health Empowerment Organization, wanda muka shirya wannan taro namu akan dalilai na mai girma Honorable Commissioner, former Commissioner of Health, Alhaji Aliyu Abubakar MC, da ya samar ma matasan mu aiki wanda adadinsu ya kai mutum 248 tun daga mataki na jiha, mataki na karamar hukuma, wanda abun mamaki shine ga baki ɗayan mu, ko in ce majority mu, Honorable former Commissioner of Health Alhaji Ali Abubakar MC, babu wanda zai iya cewa wannan shine wanda ya ba mu offer ko ya samu mashi aiki. Wannan shine ake cewa wanda yake tabbatar da maganar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa kai alkhairi da damanka ta yadda hagunka ma bai san kai ba. Irin haka ne wanda ga baki ɗaya ko mafi yawancinmu ba mu ma bai ma san mu ba, bai gan mu ba, amma ya ba mu offer wanda ga baki ɗayan mu wasu mutanen da suke ƙarƙashin su suna da matuƙar yawa. Wanda bayan wannan aiki gagarumi da Honorable former Commissioner of Health ya a gare mu, sai muka ga cin ta wace hanya mu ma za mu iya yin ƙoƙari ganin cewa mun tallafa wa local government ɗinmu da mutanen cikinta su ma sun amfana, mu ma mun yi sadakatu jariya wanda za a tallafi al'umma ga baki ɗaya. Sai ɗaya ko in ce wasu daga cikinmu aka zauna aka yi shawarar cewa menene ya kamata a ce mun yi dan ganin mun taimaki al'ummar mu. Shine muka ce za mu haɗa wannan foundation ɗin ta Tsafe Health Empowerment Organization, wayan ƙarƙashin wayanda Honorable former Commissioner of Health ya samar ma aiki a haifaffun 'yan ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe. Haifaffun 'yan ƙaramar hukuma ta mulki ta Tsafe, wanda muka haɗa wannan organization ɗin mun kafa ta akan ƙudurora kamar haka. Abu na farko shine wannan ƙungiya za ta yi ƙoƙari wurin cewa an samu health awareness. Me health awareness? Wayarwa mutane kai a ɓangaren lafiya, abin da ya ƙunshi ta'ammuli da miyagun ƙwayoyi da illolinsu da sauransu. Abu na biyu shine information, prevention and treatment of malaria, musamman.
Ga mata masu juna biyu da ƙananan yara, dubo ga yadda malaria take illa da haifar da barin ciki ga mata masu juna biyu. Abu na gaba shine maternal and child health, wato kula da mata waɗanda suke da juna biyu, na ganin cewa wannan ƙungiya ta yi ƙoƙari wurin tallafa wa mata tun daga prenatal ɗinsu har zuwa postnatal, wato tun daga lokacin da suka ɗauki juna biyu har zuwa lokacin da za su haihu. Abu na kusa da ƙarshe shine taimakon mara lafiya waɗanda ba su da ƙarfi, ganin cewa an ba mu wannan offer wanda wasu daga cikinmu an tallata musu offer akan makudan kuɗaɗe, ba su da halin bayarwa, aka baka wannan offer ba tare da ka ba da ko sisin kwaban ka ba. Muka ce za mu haɗa wannan foundation ɗin dan ganin mun tallafi waɗanda ba su da ƙarfi, dan ganin su ma sun samu lafiya kyauta a wannan ƙaramar hukuma ta mu ta Tsafe, tun daga matakin nan cikin gari da kuma matakin jiha garin Gusau, saboda akwai waɗanda shi ne girma kuma Commissioner of Health ya samar ma aiki a jiha. Sannan bugu da ƙari, wannan ƙungiya an assasa ta kacokan ga mutane waɗanda ga baki ɗaya kowa zai amfana, amma musabbabi shine wanda Honorable former Commissioner of Health ya samar ma aiki. Saboda wannan muka yi ƙoƙarin ganin cewa mun haɗa organization wacce ta tara tun daga likitoci haifaffun garin Tsafe har zuwa nurses, medical lab, pharmacist, wanda aka haɗa organization wanda yanzu haka muna kaddamar da awareness a cikin gari da sauran shirye-shiryenmu wanda muke a kai, insha Allah. Wanda a taƙaice shine bayanin wannan ƙungiya da musabbabin assasa ta, wanda muke roƙo Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala ya riƙa muna, ya tsarkake niyyarmu kamar yadda mai girma former Commissioner of Health ya yi sadaka ba tare da sanin wayanda ma ya ba ba, wanda muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya tsaftace muna niyyarmu. In ma muna da niyya ba don Allah ba, Ubangiji Allah ya mayan muna da niyyar mu ta koma saboda Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Mai girma wakilin mai martaba, mai girma mataimakin shugaban ƙaramin hukumar jami'a, Honorable Nasiru Gani, sauran muhimman mutane, assalamu alaikum. Na tsayu wanga wuri domin nuni da kira zuwa ga 'yan uwa matasa, kasancewa akwai ma'aikatan lahiya da Honorable Aliyu Abubakar MC ya samar ma aiki wanda muna ciki. Wannan gida na MC a Amana shine gidan da za a baka, za a biya ma registration, kai karatu, ka gama karatu, a dawo a samu maka aiki. Haka a ƙaramar hukuma muna alfahari kasancewa akwai mutane da dama wanda ya samu wannan aiki, wanda ma kahin yanzu ba su san inda za su je ba, amma yanzu sun zama mutane, sun dogara da kawunansu, wasu sun yi aure, wasu suna kasuwa, wasu sun zama masu arziki duk sanadiyyar wanga bawan Allah. To ina kira ita kira na gare mu matasa, mu jajirce, mu ci gaba da biyar wannan haraka ta MC Amana. Duk wanda ya bi ta ba shi kunya, kuma duk mai biye shi da iko Allah zai yi abin da ya kamata. Kasancewar jagora ne wanda ke kishin matasa, yake kishin al'ummar karamar hukumar mulkin Tsafe. A baya muna ganin laifi idan aka ce za a ɗauko wanda ba tahiyar siyasa yake yi ba a samu mashi aiki. To ba mu ga wannan abun ba sai yanzu, kasancewar ginin da muka yi ko bene hawa 100 suna ɗauka. Kira na gare mu matasa, mu ƙara jajircewa, mu bi wanda muka san ya san kiman matasa, ba wanda zai mai da mu ba mu san abin da muke yi ba ko kuma ya samu mu yi. Kasance taron mu da Ali bai taɓa cewa ka zagi wani ba ko ka yi ma wani abin da bai kamata ba, sai dai ya ce ka san ciwon kanshi. Shi ne mutum na farko wanda za ka shiga falon shi, shi ne mutum na farko wanda komin tsadar sutura yana iya baka ita ka sa matsayin shi na yaron ka, shi ne mutum na farko wanda komin tsadar hula yana iya baka ita ka sa, yana ya baka karatu, ya biya ma kuɗin karatu, kuma ka dawo ya samu maka aiki. To muna alfahari kasancewar mu da kai, tarihi rayuwar baya shiga sai an sa sunanka. Kasancewar haka tarihin wannan siyasa taka, muna alfahari duk ci gaban da aka samu a karamar hukumar Tsafe, wataƙila in Allah ya soya da mun ba da mu ma mun ba da tamu gudunmawa. Muna godiya jagora,
Zo a wannan wuri, muna godiya ga ciyaman na ƙaramar hukumar mulki na Tsafe, Alhaji Abubakar Garba Fantas, da wanda ya wakilci emiyan mu na Tsafe. Don haka abin da za mu ƙara da shi shine muna jaddada godiyarmu ta musamman a madadinmu na ƙungiyarmu na mata da tsohon kwamishina ya ɗauke mu aiki. Ubangiji ya Allah ka shirya mai zuri'ar shi, Allah ya ji kan mahaifansa, Allah ya zuciya rahama a kabarinsa, Allah ya ɗaukaka shi. Ya samu dama sosai wadda ya yi amfani da wannan damar tashi ya ɗauke mu aiki mutum sama 200 tun yana ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe har ya kai kwamishinan lafiya. Don haka muna ƙara gode mashi, muna godiya ta musamman. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce: "La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid." To don haka muna ƙara gode wa kwamishinan lafiya da ya taimake mu rayuwarmu, ya aza mu bisa kan abin da zai tsira da mu gobe. Don haka muna ƙara bashi, Ubangiji Allah ya ƙara bashi damar da zai sa ya samu wannan dama ya ƙara ɗaukar waɗanda suka yi wa'annan ma'aikata da ya ɗauka da jihar Zamfara. Mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya saka mashi alheri, Allah ya biya shi, Allah sa ya gama.
Wa rahmatullah. Muna ƙara miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana wannan rana mai tarin tarihi wadda aka zo domin a karrama wani bawa mai kima mai daraja a idon al'umma, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bai wa damammaki kuma ya yi amfani da damar shi. Allah, muna roƙonka yadda muka taru a wannan wuri, ka tara mu a gidan aljanna. Allah, muna tawassuli da wannan aiki na alkhairi da za mu yi. Allah, ka dawo da zaman lafiya a cikin jihar Zamfara. Allah, muna roƙonka ka kawo natsuwa ta musamman a cikin wannan gari namu mai albarka na Tsafe. Yan uwa, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa: "Man sana'a ilaikum ma'rufan fakafi'uhu." Duk wanda ya aikata maku al'amari wanda yake kyakkyawa, to ku maida mashi da biki. Yan uwa, waɗannan matasa da suka tara al'umman Tsafe da kewaye domin mai da biki zuwa ga wannan bawan Allah mai kima Alhaji Abubakar MC a bisa abin da ya yi, to su ma sun ɗabbaka sunnar Annabi Muhammadu. So ba za mu gushe ba, muna ƙara nanata wa al'umma cewa lokacin dukkanin wanda ya aikata wani aiki na musamman irin wannan, to babu abin da ya kamata a yi mashi sai a yi mashi godiya, kuma a yi mashi addu'a ta musamman. Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin zamo gatan shi, kuma Allah maɗaukakin sarki ya ainihin iya mashi a ko'ina. Faɗin da suka yi cewa wato ya samar ma mutane 300 ko 200 da ɗoriya aiki, to wannan su a sanin su ne, amma statistic ɗin to ya fi haka. Ko shi bai san adadin waɗanda ya samu ma aiki ba. Adadin waɗanda MC ya samu ma aiki, wallahu ta'ala a'lamu. Allah kaɗai ya san adadin da ya samu ma aiki. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku yi ƙoƙari ku sanya wa ɗiyanku suna kyawawa. Babu mamaki idan Alhaji Abubakar MC ya yi wannan aikin, ya samu tasirin aikin ne daga tasirin sunan shi. Bayan haka nan kuma ana ce masa hadimul yatama wal masakin. Wannan ma ya ansa wannan suna ɗin. Yan uwa, amfani da dama, amfani da dama, me yasa ba ki amfani da dama, amfani da dama, amfani da dama umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala. A cikin Alƙur'ani Allah ta'ala yake cewa: "I'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun." Ku ci gaba da amfani da damammakin da Allah ta'ala ya baku. Fa sayara Allahu amalakum, Allah ta'ala zai nuna wa duniya aikin ku, wa rasuluhu, kuma manzansa zai ga Aikata. Wal mu'minuna, kuma mu'minai ma za su gani, su shaida, kuma su yi san barka, kamar yadda muka shaida a yanzu kuma muke yin san barka. Allah subhanahu wa ta'ala kuma yake cewa huwa ansha'akum fil ardi wasta'marakum fiha. Huwa, shi Allah ta'ala shine ansha'akum fil ardi, ya tsarar da ku, ya samar da ku, ya halicce ku a cikin ƙasa. Wasta'marakum fiha, kuma ya ba ku damammaki wadda za ku raya wannan ƙasa ɗin, ku raya wannan al'umma ɗin. Daga cikin raya ƙasa shine sama wa jama'a aiki, kamar yadda wannan bawan Allah, Khadimul Yatama wal Masakin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wato rugima anfu rajulin, thumma rugima anfu rajulin, thumma rugima anfu rajulin. Ina wadaran wane, ina wa Allah wadaran wane, Allah wadaran wane, Allah wadaran wane. Domin mi Allah ta manzo Allah sai ya ce Allah wadaran shi? Saboda ya samu dama bai yi amfani da ita. Ya samu dama bai yi amfani da ita ba. Wace dama ce ya samu? Shine ya samu iyayen shi suna da rayuwa, amma bai yi amfani da damar ba ta zamo dalilin shigar shi a gidan aljanna. Yan uwa, a cikin hadisin da al-Imam al-Hakim an-Naisaburi ya ruwaito a cikin Mustadrak, wanda Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta hadisin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ma faɗi mana dangane da amfani da dama. Da za a ce in qamat sa'atu, da za a ce za a yi tashin kiyama yanzu, yanzu za a yi tashin kiyama, wa biyadikum fasilatun, ga hannun ɗayanku akwai ɗan dabino wanda zai dasa, ko ɗan mangwaro wanda zai dasa, ko gwaba wadda mutum zai dasa, to ya yi amfani, la ya ƙumu, kada ya tashi inda yake har sai ya yi amfani da daman nan kayan a hure ƙaho ya dasa wannan itaciya ne. Saboda mi? Amfani da dama. Yan uwa, shugaban wannan tafiya muna ƙara jaddada godiya zuwa gare shi. Annabi Musa ya samu wata dama, sai ya amfani da ita. Annabi Musa ya samu wata dama, bai gushe bai amfani da ita. Annabi Musa ya je munajati da Allah. A lokacin da ya je munajati da Allah, bayan an gama abin da ake yi, sai Annabi Musa ya ce: "Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli." Sai ce: "Waj'al li waziran min ahli." Allah, ina bara ka bani mataimaki daga cikin ɗan uwana. Kun Annabi Musa ya samu dama, nan take mika kokon baran shi, aka kuma ba shi dama, aka ce ɗauki Annabi Harun ya zamo abokin tafiyarka. To yan uwa, da dukkanin wanda ya samu dama to ya amfani da ita. Akwai wani sahabi da ake ce ma Ukasha ibn Mihsan. Ukasha ibn Mihsan ya samu dama. A lokacin da ya samu dama, bai misusing ɗinta ba, bai yi ma ba, bai misusing ɗinta ba, sai ya amfani da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ana zaune a majalisar shi mai albarka, sai yake faɗi wa sahabbai cewa akwai wasu bayan Allah waɗanda za su shiga aljanna su dubu kaza ba tare da hisabi ba. Ɗan uwa, ku diba. Sai Ukasha bin Mihsan ya daga hannu ya ce: "Ya Rasulallahi, ka roƙa mani Allah in zamo a cikinsu." Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ukasha, Allah mun ce maka an baka dama, kana cikin su." Yan uwa, kun ga amfani da dama ko? To saboda haka muna kira da babban murya a lokacin dukkanin wanda ya samu dama to ya yi amfani da ita, ya yi koyi da wannan babban bawa na Allah, Alhaji Abubakar MC, wanda ya samu ma mutane dama. Abu na gaba, ɗaya daga cikin masu gabatarwa yake cewa MC zai baka hula, baya la'akari da tsadarta. MC zai baka riga, baya la'akari da tsadarta, komin tsadarta. Wallahi wannan riga da kuka gani a jikina, shi ya ɗauko ta ya bani fi sabilillah, ya ce: "Malam, ga ta kasa." Ba iya sayar da wannan riga. Allah ya saka mishi da alkhairi. So for your information, duk wanda ya samu dama ya amfani da ita. Allah, muna roƙon ka, waɗannan damammaki da ka ba mutanenmu da mu kanmu, Allah ka ba mu ikon amfani da suwa. Duk wani wanda ya samu dama a cikin mu nan, Allah ta'ala ya ba shi ikon amfani da ita. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
A mai girma kwamishina na walwalar jama'a, Wanda ke wakiltar mai girma gwamna, mai girma tsohon kwamishinoni da ke wannan wuri, mai girma shugaban karamar hukumar mulki ta Tsafe, Alhaji Abubakar Shehu, uwayen ƙasa da ke a wannan wuri, yayyena da tsararraki na da 'yan ƙanne maza da mata, assalamu alaikum. Mun nema Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya da ya kawo mu wannan rana, muhimmiyar rana a cikin tarihin Tsafe, na wani daga cikinmu wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba dama kuma ya amfani da damar da Allah ya bashi ta wajen taimaka ma yara su yi karatu kuma ya samu musu aiki. Wannan ita ce karramawa ta gaskiya. Ina iya tuna cewa ban yi sati 2 ba da ainihin ɗauka ta a matsayin kantoma riƙon mulki na Tsafe a wannan lokaci, sai ga wata ƙungiya daga Abuja wai za ta karrama ni. Sai na taɓa ƙungiyar, to da na yi ya mutumin da ke Tsafe bai ma yi sati 2 da hawan mulki ba, wata ƙungiya daga Abuja za ta ce ta zo ta karrama shi? Na ce karramawa ta gaskiya a ce na gyara waccan makaranta ko na yi waccan kwalbati ko na ɗauki waɗancan aiki, jama'ar ƙauyen nan da na gyara wa makaranta su kira ni su ce sun gode. Ina ganin ita ce karramawa ta gaskiya, ba karramawa Abuja ba. So lokacin da aka turo man invitation na ainihin in zo a wannan wuri, na yi godiya ƙwarai da gaske, ba wai don kawai matsayina da shi wanda aka karrama ba, a'a, ni ma a wannan wuri na zo a madadin ɗiyata wadda ita ma an ɗauke ta aiki a ainihin ƙarƙashin ma'aikatan lahiya, wanda shi wannan bawan Allah Alhaji Abubakar MC ya ɗauke ta. Saboda haka tun da ba ta gari, ni ma ya zama wajibi in zo in yi godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, in shiga cikin wannan ƙungiya. A ƙarshe, kamar yadda malamin da ya gabata ya faɗa, wannan ya zama darasi ga dukkanmu, musamman su ƙannanmu da ke zuwa yanzu, ya zama mun kawo harsashi na taimakon juna da kakkafa 'yan uwa a kowane lokaci muka samu damar yin haka. Ina mashi fata Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara ɗaukaka shi, ya ji ƙan mahaifan shi da namu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Abinda an makasudi zai takaita shi cikin lamba uku: 1, 2, 3. Jama'a, da Allah ku saurara. Abinda nake da 1 2 3 shi ne: 1, mutum wanda duk inda yake mutum ne, wanda shi mutumin nan wakili ne na kan shi kuma na mutane. Shi ne wanda in ya so ya nadama, in ya ga dama ya nadama, in ya so ya biyayya, in ya ga dama ya hinje, in ya so ya yi izza, in ya ga dama ya kankan da kai. Ina take? To wannan shine wa wanda Allah ya ba mu adireshi a cikin Qur'ani, ya ce: "Ya ayyuhan nas antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid." Shi ba kowa ba ne, shi bai buƙata, shi wulakantacce ne, shi kaskantacce ne, amma kuma shi mai buƙata kuma mai izza, wanda yau yayi wuyar gani, amma gobe ga shi ya mutu ba bai san da ya je inda ya ce. Shi ne wa. Saboda ka gane muhimmancin wannan wa, don ka gane kai kowane irin ɗaya ne, Wannan lambobin, they are symbolic if you like, they are philosophical if you like. Saboda haka, one, mutum kowane iri ne, ko mai nadama ko mara nadama, ko mai biyayya ko mara biyayya, ko mai bin doka Allah ko mara bin doka Allah. A nan doka Allah ba wai sai ka je masallaci ba Allah ya ce almusalli na ni rabbahu ba kake ganin kana tare da Allah. Wajen siyasa kana tare da Allah, wajen cin tuwo kana tare da Allah, ba inda za ka tare da Allah. Amma sai ka ɗauki sai ka shiga masallaci kake tare da Allah. To wannan mutum shine one. Two, ana nan adadin mutanen da suka mutu from the beginning of time to eternity, tun daga farkon duniya har ƙarshe, mutum biyu ne suka mutu: da wanda ya mutu ya huta, da wanda ya mutu aka huta. Ya rage gare ka kai one, ka zaɓi inda kake. Shin kana son ka mutu a huta ko kana son ka mutu ka huta? Three, three, ana nan adadin kwanaki na duniya: jiya, yau, gobe. Jiya ta wuce, muna yau. Gobe ba ta zo ba, yau din kuma yanzu. To yanzu ne za ka ji tsoron Allah, kai ma Allah abin da za ka yi mishi duk inda kake. Ba ka iya kai gobe don baka san ko za ta zo. To ita wannan karramawa da ake yi, idan kuka ji an ce jabalun minal jibalu, dutse daga cikin duwatsu, wallahi babu fariya, wallahi babu kazayi. Ali MC hannun shi dogo ne, hannun shi dogo ne. Ina ga muku wannan tsakana da Allah. Shi ne ya samu wani permanent secretary. Lokacin da ya zo, ya je Abuja, ya dawo, ya ce an ce in yi conversion. Na ce mai in yi conversion? Ni Kirista ne, ni ho ban yi ta dan kai ba. Duk makarraban shi suka sadda kai, kuma na shiru. Wani ya ce dan mi kai? Na ce dan masherantan cikinta. Ina lecturer a College of Health Sciences and Technology, so nike yi in tabbata nan ko ba a ɗaukaka ni ba, ba a yi man wulakanci. Amma duk da haka ya sai da ya bido shi, ashe ya zama jabalin minar jibalin. Ban yi totowa ba, ban ba kawa ta guri shi, amma wallahi saboda haka yi dan Allah. Ka ba adadin wanda aka taimaka wurare ga su nan ko ina. To da wannan sai mu ɗauko kalmar Bature da ce, "Man is a product of his own indoctrination." Man is a product of his own indoctrination. Ma'ana mutum mabayyani ne ga irin horon da ya samu duk inda yake. Da haka na gamu da kai, ban buƙata in ce kai waye. Abin da nake buƙata mai huda in ga ya za ka yi da ni. Idan kai man adalci, to ka daɗe kana ma kanka adalci. Idan kai man zalunci, dama zalunta kanka kake, baka ma gane kana zalunta kanka ba, amma ka zalunci wani don ba zalunci ba ne gare ka. Ubangiji Allah shi ƙara ɗaukaka shi. Ubangiji Allah shi ƙara ɗaukaka shi. Idan kana takamar kana APGA, wallahi kai huda da MC, hannun shi ya kai can. Idan kana takamar kana PDP, kai huda. Kwana-kwanan nan masu kyakkashe wasu. Allah ya ja zamaninka.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Ina ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, na cikin ikonsa da hikimarsa ya kaddare mu da halitta wannan taro mai albarka wanda 'yan uwa suka shirya domin godiya akan kyautatawa da shi wannan jagora ya yi musu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka mai tarin yawa a cikin wannan taro. Don abin da ake nema na alheri, Allah shi tabbatar da shi. Su kuma da suka shirya taron da manufar godiya, Allah ya saka musu alheri. Ni a wajena wannan taro ina kiran shi taron godiya. Na daɗe ina ta nazari wanda suna zan ba wannan taron, sai ɗan kalace-kalace na ilimi sai bani cewa kamata ya kira wannan taron taron godiya, saboda shi jagoran ya taimaki matasa da dama, ya samu masu abu yi. Su kuma suka ga cewa babu hanyar da za su
Sai don su shirya irin wannan taro don su nuna jin daɗi a kan wannan. Gaskiya abu ne mai kyau idan muka dubi karanta Ƙur'ani da sunnar Manzon Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Ƙur'ani yana cewa wa ma bi ni'mati rabbika fa haddis. Amma idan Allah ya ma ni'ima wanda ka ji daɗi, to ka ba da labari. Sannan kuma Allah ya ce la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi lashadid. Lallai idan kun gode zan ƙara ba, kun kuma kun yi butulci, to azaba ta tana da raɗaɗi. Idan muka dawo ɓangaren hadisan manzon Allah, ya inganta ga hadisai da dama. Hadisi na farko, manzon Allah yana cewa ba da labari akan ni'imar da Allah ya ma godiya ne, kin faɗa butulci. Sai annabi ya ce man la yashkurun nasa la yashkurun Allah. Duk wanda baya gode ma Allah, to baya gode ma mutane. A wata ruwaya sai annabi ya ce wanda ya kowa godiya ga Allah shine wanda idan an mai abu yana godiya. Sannan a wani hadisi manzo Allah na cewa duk mutumin da ya maka abun alheri, to ka saka mashi da abun alheri. In ba ka da abin da za ka saka mai, kai mai addu'a har ya gane cewa lallai ka ji daɗin wannan abu. Ya tabbata ga hadisi, wata rana sabon manzon Allah, musamman almuhajir, sun samu manzon Allah suka ce al'ansar gaskiya sun taimake su, kuma sun masu duk abin da ake yi, sun ba su gidaje, sun ba su kuɗaɗe, sun ɗauke su ‘yan uwa. Su suna ganin har yanzu dai ba su gode musu ba. Sai annabi ya ce a shin duk inda kuka zauna ba kuna wani abu da suka yi muku ba? Suka ce eh, lallai duk inda muka zauna muna cewa sun mamu kaza, sun mamu kaza. Sai annabi ya ce to ai wannan abin da kuke shi ne godiya. Ku ci gaba da yi masu addu'a, kuma duk inda kuka samu kanku ku haɗu cewa an mamu kaza, an mamu kaza, an mamu kaza. A wata ruwaya sai manzo Allah yake cewa idan mutum ya ma wani abun alheri wanda ka ji daɗi, to kai ta mai addu'a. Sannan kuma duk inda ka samu kanka cikin mutane, ka faɗi cewa wane ya man kaza, wane ya man kaza. Duk inda ka samu kanka a wata majalisa, ka rinka ba da labari cewa wane ya man kaza, wane ya man kaza. Idan muka dubi wannan hadisi, sai na auna wannan shirin taro na girmamawa da su waɗannan bayan Allah suka yi zuwa ga Honorable Abubakar Ali MC, saboda ya samar masu aiki a tsawon shekaru da Allah ya ba shi dama na mulki, tun yana ciyaman har ya zo kwamishina. To shi ne sa suna jin daɗin abu da ya musu, kuma yanzu suna cin more wannan aikin. Sun riƙe iyalansu, wasu sun yi gidajensu, sun yi gaba. To sai suka ga cewa bari su shirya wata taro na godiya don su nuna mai jin daɗi akan wannan. To idan muka nemi waɗannan hadisai da ayoyi da makaranta, kaga suna kan wannan ma'aunin na wannan godiya da muka yi. Da haka muna godiya gare ku ga wannan taro da kuka shirya. Allah ya saka muku da alheri. Sannan ana bin ku bashi abu biyu. Abu na farko, ku yawaita addu'a ga shi wannan jagora na Allah shi bashi ikon ci gaba da waɗannan ayyuka alheri kuma ya ƙara haskaka mashi. Sannan abu na biyu, ku kuma ku yi tunani cikin aikin nan da ya samu muku, ku kuma suwa kuka taimaka ƙarƙashin aikin, suwa za ku samu mu aiki nan gaba, wace irin gudunmawa za ku bana cikin albashin da kuke samu, wace irin alheri za ku yi domin ku yi koyi da shi, domin ana son wanda ya aikin alheri a yi koyi da shi. Wannan shine abin da ke gare. Abu na ƙarshe shi kuma idan mun dawo gare shi, shi jagoran Honorable Ali Abubakar MC wanda aka shirya wannan taro, ya halitta a shari'a a shirya taro don a nuna godiya ga mutum in an san wannan taron ba zai sa shi girman kai ba, in an san wannan taron da aka shirya zai ƙara shajja'a shi wajen ya ci gaba da yin abin da ya samu, ya yi amfani da wannan dama ya ƙara jajircewa. Duk.
Da bai kan matsayi yanzu, dan abin da Allah ya bashi na haske, ya ci gaba da riƙe mutane yana taimaka musu, kuma ya sa ga zuciyar shi in Allah ya kawo babban matsayin kuma za a ci gaba da yin abin da aka saba yi. To wannan shine abin da ya kamata shi wannan ya sanya a cikin zuciyar shi, ya ci gaba da riƙe mutane, kada ya ɗauki wannan taron wani abin da zai ƙara mai wani girman kai ko hali da sauransu. A'a, ya ɗauki wannan taro an yi shi ne don a ƙara shajja'a shi. To shi kuma ya zama kamar an mai allura, ya ci gaba da ƙoƙari ya haɗa kan al'umma, ya yi duk abin da yake wani ciwon da taimakon al'umma. Babu lokaci da za mu iya tsayawa mu lissafa irin abubuwan ayyukan alheri da wannan jagora, kuma ba irin matsayina ba ya kamata, a matsayina wanda nake matsayin wa gare shi, ba ni ya kamata a faɗi ayyukan alherin da ya ba, sai ya zama magori wasu kanki da kanki. Amma akwai ayyukan alheri da dama na addini da na al'umma da mu kanmu cikin gida na zumunta, abubuwan da ya wallahi ba su da ruwa. Babu abin da za mu ce mai sai dai mu ce wani mishi addu'a, Allah ya saka mai da alheri, kuma Allah shi ce da ƙarfafa shi. Uwayenmu da kakanninmu, Allah shi gafarta musu, Allah shi rahama musu, kuma Allah shi ba shi ikon ci gaba da waɗannan ayyukan, kuma Allah ya shige mashi gaba. Kuma duk abin da ake nema domin a taimaki al'umma, muna addu'a Allah shi kawo shi ko kusa, Allah shi ƙara haskaka ya sa albarka, kuma ya ba jihar nan da garin nan namu da ƙasar da tamu zaman lafiya. Sannan addu'a ta musamman ga sabon ciyaman da mataimakansa da kansola, wanda su ne angwaye na wannan ƙaramar hukuma tamu, kuma muna musu kyakkyawan fata da kyakkyawan zato tun da aka ce yau su ne garin Tsafe fara yin haske. Muna musu fata da addu'a cewa Allah shi taimake su, ƙara haskaka musu. Ciyaman, ka buɗe zuciyarka fili, ka rungumi kowa, ka tsaya ka yi abin da zai amfani cikin gari, ka yi koyi da waɗanda suka gabace ka, irin su shi wani rabar Abubakar Aliyu MC. Inda bai yi abin ƙwarai ba, to da ba mu taro yana mai yaba mishi. Kaga kai ma da ka zo yanzu sai ka bi sawun irin nasu, ka jajirce, ka tsaya ka yi abin da zai amfani mutane, da wannan ne sai Allah ya taimake ka. Ina mai girma ciyaman nasiha da aya ta ƙarshe wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar wa lillahi aqibatul umur. Waɗanda idan Allah ya ba su matsayi suna ƙoƙari su ga sun samar da tsaye da sallah a cikin gari da ba da zakka, sannan za su yi ƙoƙari su yi umarni da aiki na ƙwarai da kuma hani daga mugun aiki. Da haka ka yi ƙoƙari, ciyaman, ka rungumi addini cikin garin nan, ka rungumi shari'a musulunci, shine mataki na samun hasken mulkin. Domin duk wanda ya riƙa addini, wallahi sai Allah ya taimake shi. Allah ya ce: in tansurullaha yansurkum. Amma in kai watsi da addini, to ba inda za ka je. Amma in ka riƙa addini, to Allah zai baka haske. Muna fata Allah ya jagoranci sa albarka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Aliyu Abubakar MC ya samu aiki su 800 ne. Ni shahidi ne don Ministry of Health. Sauran ba nan tsaye suke ba, shi yasa ba ku san su ba. Ni ina zaune, mutanen Magami suka zo da mota uku don ɗaya su ne guda ya ɗauki 'ya'yansu 50 aiki a ma'aikatan lahiya. Mutanen su sun zo, ina zaune, sun zo sun yi godiya akan ya ɗauki 'ya'yansu aiki. So mutanen da ya ɗauka aiki 800 ne zaman shi Ministry of Health. Zaman shi local government chairman, ya turo yara makaranta kusan ba adadi. Yaran ne wasu su ya samu ma aiki su 100, su ne suka yi wannan karamawa. To bayan su akwai yaran da suka yi wasu courses daban-daban, kusan su ma ba adadi. Na zo na same shi yana shugaban karamar hukuma, na kawo mai littattafai na introduction to computer na yan primary school. Na ce mashi, mai girma chairman, kaga abin da na samu guda 100 daga Kano. Sai ce, kai, mu kira ES a ba shi da wannan a raba su primary school. Nan take lokacin Kabiru Kwantena.
ES ya kira shi ta waya, ya zo, aka hannanta mashi, aka ce a maza a raba ma 'yan firamare don su samu ilimin kwamfuta, don ya sa su su karanta kwamfuta. So ya yi mana abubuwa da yawa, kuma zaman shi ya kawo mutane da suka yi sha'awar shiga aikin lahiya. Lokacin shi da yana shugaban karamar hukuma, lokacin ne asibitocinmu na nan Tsafe suka kai 52. Har yanzu nan Zamfara State babu local government da ke da asibiti 52, sai lokacin shi aka yaka. Zaman shi Ministry of Health, asibitin da kuke gani dan ba yana Commissioner of Health, ni ya sa jagoranci muka je aka yi yadda za a buɗe asibiti. Asibitin 'yan Doton Daji, kwanan mu 4, har shi da kanshi sai ya zo mun yi cikin haƙi tare da shi don a buɗe asibitin 'yan Doton Daji. Ban taɓa ganin mutum mai sha'awa ci gaban aiki kamar shi ba. Na koyi abubuwa da dama wurin shi. Sannan abu na ƙarshe da zan wani shine, sanda ya zo Commissioner of Health, mutum kwara guda ke gare mu wanda ake ce ma state coordinator na World Health Organization, ɗan Zamfara State, mutum kwara guda. Amma yau ga Dr. Manir na yana na witness, rana guda a MC ya sa guda takwas. Akwai Dr. Abdulnasir Hamza Adamu, shi ya samu mai da WHO, yanzu yana a nan barci ne state coordinator. Akwai Dr. Hassan Dama, akwai Nasiru Zubin, su takwas ba a taɓa yi ba a tarihin Najeriya, ba a taɓa yi ba, amma shi ya samu mu mutum takwas. Mai girma, muna godiya, Allah ya maka jagora, Allah ya ƙara mana irin kanan gari. Mun gode, Allah saka da
Ala nabil karim wa ba'd. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, tsayuwa ta nan, zan abin da ya kamata in fara shine in miƙa godiyar mu 'yan ajin su ga duk wanda ya samu halarta wannan taro a matsayin shi na memba ɗinmu na Mazawaje 87. So wanga taro mu ya kamata a ce mun kira shi don mun taɓa karrama shi ɗin bisa ga abubuwan alherin da ya ta yi. Alherin da ya yi ga members ɗinmu alheri ne wanda bai kirguwa. Wani lokaci ni zan nema a matsayina na ciyaman na wannan ƙungiya, wani lokaci shi zai kira ne ya ba da. Ya samar da aiki, ya ba da abinci, ya aurar da ɗayan 'yan ajinmu da sauransu. So yau rana ce wadda zan nuna zan miƙa godiya gare ku na halartar wannan, da kuma in miƙa godiya ta a madadin Mazawaje 87 zuwa ga Honorable Aliyu Abubakar MC bisa ga abubuwa na alheri da yake, kuma yana roƙon Ubangiji Allah ya ƙara bashi wata dama da zai yi fiye da abin da ya baya. Masu
Mai girma shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe tare da mataimakin shi da kansiloli da ke wannan wuri, wanda muka tsayu a wannan wuri saboda shi, Aliyu Abubakar MC da za a karrama a yau, sauran baki, saboda lokaci, uwayen ƙasa, wakili mai martaba, bakinmu daga ko'ina da suka zo wannan wuri, assalamu alaikum. A da farko dai ina nuna godiyanmu ga Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana wannan rana ta ganin cewa yaranmu da al'ummanmu sun fara gane abinda ake ce ma rayuwar duniya, watan idan an baka kuma aka baka kuma aka ƙara maka, to ka yi godiya, kamar yadda malamai da suka yi gabatar da nasiha suka faɗi. Wannan ya nuna cewa daga yanzu duk wani ɗan asalin kowane yanki a jihar Zamfara da ƙasa baki ɗaya Za a iya samun irin waɗannan lokuta na ganin cewa ana tarurruka don nuna godiya ga ɗaiɗaikunmu bisa ga abubuwa na alkhairi da muka gabatar zuwa ga al'ummarmu. Kuma wannan ya nuna cewa shi Aliyu Abubakar MC mutum ne jajirtacce wanda tun da ya fara harkar siyasa yake ƙoƙari ganin cewa ya kawo ci gaba a yankin shi da jihar shi da ƙasa baki ɗaya. Wannan shi ya ba mu sha'awa ganin cewa mun halarci wannan taro domin mu gabatar da saƙon godiyanmu da godiyan mai gidanmu, mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Dauda Lawal, domin irin labarin da shi mai daraja gwamna ya samu na wannan biki da kuma irin mutanen da shi wannan bawan Allah ya taimaka mawa zuwa wannan lokaci, kuma zuwa gaba insha Allahu zai ci gaba da irin wannan ayyuka na alheri in Allah ya so ya yarda. So mai daraja gwamna yana maka fata alheri, yana kuma godiya ga waɗannan yara bayan Allah da suka ga ya dace su karrama ka don su nuna godiyarsu na ganin irin abubuwan da kai musu, da ma waɗanda suka mance ko kuma ba su zo ba suka nuna tasu godiyar. Mu mun sani cewa an yi abubuwa da yawa, amma dai waɗannan wanda suka shahi wani yanki ne ko wani sashe wanda ake kira sashen lafiya. Akwai sassa da yawa waɗanda an tattaɓo kuma suna da yawa. Kuma samun aiki irin wannan ba wai wa a ko ma'aikatar lahiya ne na jihar Zamfara ba, ko ma'aikatar lahiya ne na ƙaramar hukumar mulki ko Tsafe Local Government ba. An samu mutane aiki a ƙasa sashe-sashe, sun san kansu, sun san ya masu, kuma a madadinsu muna godiya, Allah ya saka da alheri. Kuma kada Allah ya tsayar nan, kuma Allah ya ƙara kawo ci gaba da wannan abubuwa da shi wannan bawan Allah yake. Kuma ina so in yi amfani da wannan dama in yi kira ga al'ummarmu. Irin wannan taro ya burge ni. Dalili kuwa, wannan taro, taro ne wanda za a karrama wani ɗanmu kuma ɗan uwanmu kuma ɗan jam'iyyar APC. Amma aka gayyato mu, mu 'yan jam'iyyar PDP, saboda ganin cewa muna da tabbaci kuma muna da sanayya cewa duk abin da aka faɗi da wanda ba a faɗi ba, MC ya yi. Kuma shi ne aƙidar mai gidanmu Dauda Lawal. Duk wanda ke kawo ci gaba ko abin ci gaba, to yana tare da shi, ko yana PDP, ko yana APGA, ko yana APC, tare yake da Dauda. Domin Dauda shine gwamna na kowa, kuma Dauda shine gwamna mai son mutane irin MC masu kawo ci gaba, ko da akwai party lines tsakaninsu. Don haka gani ni a kwamishina a gwamnatin Dauda, ga shugaban ƙaramar hukuma da kansiloli da sakataren local government da wasu masu mukamai na Gwamnati, amma muka ga ya dace mu zo mu taya MC murna, domin duk abin da zai yi na taimako, mu muna ganin mu ne ya taimaka tunda muke bisa mulki yanzu, haka ne? To muna godiya, kuma Allah ya sa cewa ko da APC da MC yake yi, APC ce wanda muka sani ta kawo ci gaba, APC ce ta haɗuwar kan al'umma, APC ce idan an yi zaɓe an ci zaɓe, waɗanda suka ci zaɓe a haɗu a ba da goyon baya don al'umma su ci gaba. To MC yana cikin irin wannan APC. Don haka muna godiya. Zan yi amfani da wannan dama in roƙi arziki, saboda ina da ɗaurin aure na wata ɗiyanmu a Gusau yanzu ƙarfe 1:30. A bisa wannan jawabin da na yi, ina roƙon waɗanda suka haɗa wannan taro a izini su bani izini tare da shi wanda za a karrama. Ina so in wuce wajen wannan ɗaurin aure. Allah ya sa a tashi lafiya, a ƙare lafiya. Muna godiya, muna godiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Mai girma shugaban karamar hukumar mulki ta Tsafe, Honorable Garba Shehu, mai girma Honorable Aliyu Abubakar MC, Dan Masanin Tsafe, mai girma tsohon kwamishina Talban Zurmi, masu girma uwayen ƙasa da suke a wannan waje, masu girma tsohon kwamishinoni da suke a wannan waje, sauran al'umma maza da mata, ina muna sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna muna wannan rana wadda wa'annan al'umma tamu ta Tsafe masu kishi waɗanda aka karama, aka samun musu aiki, kuma suka nuna an masu, aka zo domin su karama wannan bawan Allah wanda ya samun musu wannan ayyuka. A madadin mai martaba 'Yan Doton Tsafe, Alhaji Muhammad Bawa, wanda ya so ya zo ya halarci wannan waje, amma saboda lalura ya ce in sanar da 'yan kwamiti cewa bai samu zuwa ba, in zo madadin shi. Don haka, kamar yadda aka yi bayanai, ni an shaida ta wannan mutumi wanda aka zo a karama. Ina ganin akwai abokan shi waɗanda suka yi karatu tare a wannan gari namu na Tsafe, mataki na primary school. Lokacin da Allah ya ba shi chairman na Tsafe Local Government, sun shirya taro a makarantar maza wa Model Primary School domin su karrama shi a matsayin shi na jigo daga cikinsu. Allah ya ɗaukaka shi. Kuma wannan lokaci ni na wakilci mai martaba a wannan waje, kuma cikin ikon Allah gabana shi Honorable Aliyu Abubakar MC ya yi masu alkawali cewa insha Allah wannan kujera da ya samu zai yi amfani da ita domin ya kawo ci gaba a wannan gari namu. To alhamdulillahi, sai in ce wannan rana rana ce wadda ni a shaida cewa wannan bawan Allah kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Tun lokacin da Allah ya bashi dama ya yi amfani da ita, kuma a inda ta dace, a lokacin da ta dace. Don haka muna yi mashi.
Jinjina tare da fata alheri, Allah ya saka mashi da alheri, kada Allah ya bar shi nan, Allah ya ƙara ɗaukaka shi. Kuma muna addu'a Allah ya ƙara ba mu ire-irensu a cikin wannan gari namu. Yadda kowa ya zo lafiya, muna addu'a Allah ya mai da kowa gida lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Dukan jinjina ta tabbata ga Muhammadu manzon Allah. Babban bawan Allah, babban masoyin Allah, Allah bai yi ba kuma ba zai yi ba, Muhammadu dan Abdullahi dan Amina farin jakada, Allah ya kara mai daraja. Ba bai kamata ni ba babban ɗan kasuwa ba ne, amma mai gida na Alhaji Yakubu Shafa, AYM Shafa, kowa ya san shi a Najeriya. Shi ma ya ce in wakilce shi a gurin nan. Honorable MC abokina ne a Kaduna ma ban da abokin da ya wuce shi. Amma abin da ya sa na tashi na miƙe, ina tsammanin jihar Tsahe ƙwace aka yi mana don jihar Katsina ce. Dan duk wanda ya fito nan garin ina kallon shi ba Katsina ne. Ina ganin idan na miƙe a nan gurin kamar ni ma ina iya cewa Siraja Umar Tsafe. Haka kamar yadda nake ganin zan iya ce ma MC shi ma Aliyu Abubakar Katsina, saboda duk mutumin da ke ƙasar Tsahe ba Katsina ne. Haka muke ɗauka 'yan uwanmu ne bayan da ba. To abin da ya sa na tashi, rabi ɗan siyasa amma kafata ta dama tana kasuwa, amma abin da na ji a garin nan da aka faɗi a wajen MC bai bani mamaki ba wallahi. Duk da wani yayanmu ya riga ya gama, wani babban malami, na ji maganganun da ya faɗi akan duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya faɗi shi ne. Abu ɗaya zan faɗi, wallahi in kana Kaduna tare da MC, da ya ji an ce an tare mutane ko kuma an kawo hari a Tsahe, wallahi gurin da ya zuba ma jikin shi ruwan shayi, yana miƙewa ya ta magana, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Yana Kaduna amma zuciyar shi tana Tsahe. To irin wayannan abin da nake kira ga ku matasa maza da mata, ku ne abin tausayi yanzu. Wallahi idan kun zo zaɓen shugabanni, ku kau da ido, kada ku kalli wani kuɗi ko a baku wani abu, a baka abin kuma a koma ranka ya ɓaci. Wallahi ku kalli abin da ya dace. Mu ma riga mun gama, wanda ya kai 50 gangara yake. Ku ne abin tausayi. Wallahi ku riƙa kallon wanda ya san abin da yake da zuciyar shi tana son ta taimake ku. Wallahi tallahi ku kau da magana kuɗi, ku zaɓi mutanen kirki. Mutum in ya hito daga jam'iyyar Fir'auna, idan kun auna kun ga mutumin kirki ne, babu addini a cikin hidimar zaɓen mutumin kirki, sai ka zaɓo wani ka ce na addini ne, sai ya zo ya kase ma komi. Saboda haka kamar yadda kwamishina ya faɗi, ni ma tunda gwamnan jihar Zamfara daga garinmu yake, Dauda Lawal, to kaga ina cewa Ubangiji Allah ya ƙara maimaita ma Dauda kujerar shi. Ba ruwana da MC don suna APC, ina ma Dauda addu'a don yayana ne, Allah ya maida mai kujerar shi. Daga nan kuma ina roƙon mutanen Tsahe, ina roƙon mutanen Tsahe dan Allah dan Annabi, a matsayina na wata babban mukami ina roƙo ku roƙo mana MC ya dawo jam'iyyar PDP. Salamu alaikum.
Aluta, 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 aluta. I want to appreciate. I want to affirm. I want to appreciate. I want to congratulate. I want to congratulate. Aluta, aluta. About greatest challenger
of the greatest
Allah ya isa ka.
Of the greatest babanmu. Of the greatest mai ba mu. Of the greatest ya ba mu. Of the greatest mun gode.
Mai girma shugaban karamar hukumar mulki ta Tsafe,
Da yake tare da mu a wannan wuri tare da mataimakinsa, masu girma tsofaffin shugabanni na ƙananan hukumomi da suke a wannan wuri, masu girma tsofaffin kwamishinoni, masu girma uwayenmu sarakuna, uwayen ƙasa, ƙarƙashin jagorancin mai martaba 'Yan Doton Tsafe, wanda mai girma Sarkin Gabas na Tsafe yake wakilta a wannan wuri, uwaye na malamai da uwaye na da yanne na, abokanai na da ƙanne na, yan uwa maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina ma Allah godiya da ya nuna mana wannan rana. A gaskiya da farko ban ɗauka taron haka zai kasance ba. Allah ya sani, wayannan bayan Allah fiye da wata 5 yanzu suka yi taro, suka kira ni, suka ce in ba su lokaci, suna son a yi irin wannan taron. Na yi ta ƙoƙarin kaucewa fiye da wata 5 har zuwa yanzu. A wannan satin da ya gabata, bayan mun yi magana da su, suka faɗa mini irin abin da suka yi, na ga sun nuna man damuwarsu duka cikin sati guda. Na ce musu ba damuwa, a yau in Allah ya so ya da in muna da rai da lafiya zan zo kuma zan karɓi wannan girmamawa. To kafin in shiga cikin jawabi, ina son in tabbata maku wata magana da Alhaji Sama'ila Mudiye a nan, tsohon kantoma na wannan karamar hukuma. Na yi shugabanci a wannan karamar hukuma daga shekara ta 2012 har zuwa 2019. Ƙungiyoyi da dama sun gayyace ni domin su bani irin wannan karamawa. Kamar yadda ya faɗa, ban mu daɗe da shiga shugabancin ƙaramar hukuma ba muka haɗa wata ƙungiya Abuja. Watakila 'yan uwana da ke nan wanda mun yi shugabanci da su a wannan lokaci suka ce za su ba mu lambar girmamawa, kuma cikin girmamawa har ma akwai wata 'yan mota. Amma in ka lissafa kai ko abin da za ka kashe kahin a baka girmamawa, za ka fahimci cewa sayan girmamawa za ka yi. So tun da na yi shugabanci har Allah ya sa na kammala lafiya, ni ban taɓa amincewa da wata girmamawa daga wasu mutane waɗanda ba mutanen jihar Zamfara ba, waɗanda ba mutanen ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe ba. Girmamawa ta farko wadda ba zan manta da ita ba a rayuwata, ina alfahari da ita, sai wannan ita ce ta biyu. Ta farkon nan ita ce wata girmamawa da ƙungiyar likitoci reshen jihar Zamfara suka taɓa bani a wani taro da suke yi a shekara-shekara. Wannan girmamawa na anshe ta hannu biyu, kuma har yanzu ina kallanta, domin abin da suka faɗa sun bani lambar girmamawa a kan shi, abin da na san nayi ne a cikin shugabancin da Allah ya bani. Sai wannan girmamawa ta biyu wanda 'yan uwa, ƙanne, wasu 'ya'ya suka haɗu suka ce in zo domin su bani wannan girmamawa, kuma a cikin mahaifata a wannan ƙaramar hukuma. Ina alfahari da ita kuma ina godiya a gare ku. Da yawa mutane da suke nan Cikinsu akwai waɗanda suna cikin wannan ƙungiya da suka girmama ni. A shekara ta 2012, lokacin da aka rantsar da ni karo na farko, Allah ya sani, kafin a rantsar da ni, waɗanda suke nan, waɗanda muka yawo wurin neman goyon bayan jama'a, sun san irin kalaman da muka yi wa mutane lokacin da muke neman goyon bayan su. Da Allah ce mai kiɗin ce tsaya. Irin ɗaiɗaikun mutane da irin kalaman da muka yi da su, da irin gurace-gurace da muka zo da shi a wannan lokaci. Bayan na shiga ofis, sai na gano dukkanin gurace-guracen da na zo da su ba za su kammala ba, saboda yanayi da ƙananan hukumomi suka samu kansu a wannan lokaci. Ina magana shekara ta 2012, 13, 14, 15. A wannan lokaci in kuka auna za ku ga darajar naira mu da ta yanzu ya take. To ina ga yanzu? To amma na yi wata magana kahin Allah ya bani wannan, kuma tsakanina da Allah ne, wasu nan da ke nan sun sani. Na gaya ma Allah cewa ina neman shugabancin karamar hukumar mulki ta Tsafe. Allah ka sani, idan alheri ne gare ni ga mutanen Tsafe, Allah ka bani. In ba alheri ba ne, Allah ya canza man zuwa mafificin alheri. To da Allah ya bani, sai na gano cewa duk wani abu da zan yi a cikin mulkin na kauce ma ƙa'ida ko zalunci ko sata don in tara dukiya, to Allah ta'ala yana gani na, kuma shi zai magani na. So na yi amfani da kaɗan mai albarka abinda ake bamu, haka muka zauna muka kakkasa muka yi abin da ya kamata. Mataki na farko, duk matasan nan da muka yi gwagwarmaya da su a 2011, haka na kira su taro a ofisina. A wannan lokaci sun kai mutum kusan 100. Sun ba da gudunmawa, ANPP ta yi nasara. Sun ba da gudunmawa, Ali MC ya zama chairman. Suna da gurace-gurace masu yawa. Wani abin da yake jira a bashi mashin, wani mota, wani kawai kuɗi yake so ka bashi ya kashe. Na gaya musu cewa kun ga wannan kujerar da nake kanta? Suka ce eh, kowannen kunan yana iya zama kan wannan kujera, amma shawarar da zan baku, ku koma makaranta ku yi karatu. Wanda ya gama secondary school, jarabawa shi ta yi kyau, ya samu admission, zan biya mashi kuɗin makaranta. Wanda bai kare ba, muka je Zakas muka yi arrangement da su. Allah ya sani, yau cikin iyawa Allah ina ganin Honorable Ibrahim Esfayar, kamar na gan shi wurin nan, shi ne ya jagoranci wannan kwamiti da ya je suka yi tattaunawa da shugaban wannan makaranta. A wannan lokaci aka ba mu admission na yara akalla zai kai 70 ko fiye da haka. Muka biya musu kuɗin makaranta, muka biya musu accommodation, muka ce su je su fara karatu. Ɗaya daga cikin abin da 'yan jarida in sun tambaye ni nake faɗa cewa menene ya ɓata mani rai a cikin lokacin da na yi ina mulki a wannan ƙaramar hukuma, wannan tarihin da zan baku yana cikin shi. Wasu daga cikin ɗaliban nan ko matasan nan sai suka koma suna sai da slot nan da muka basu, sai su anshi kuɗi. Misali, ina jin a wannan lokaci, Honorable, in ban manta, kowane ɗalibi an biya mai ko 25,000 ko 30 ko haka makamancin haka nan. Sai wani ya je ya anshi 15,000 ya sa aljihu, sai ya cire sunan shi ya sa sunan wani. Haka muka yi ta fama, amma cikin iyawa Allah wasunsu sun tsaya sun yi, kuma abin ya amfane su. Kyakkyawan niyya al'umma ita ke gaba ga komi. Lokacin da suke makaranta, wasunsu a cikin wannan shekarar Mun ka ba su aiki a mataki na ƙaramar hukuma, suka dawo kuma suka samu result mai kyau, muka tura su makaranta. A wannan makarantar haka muka riƙa tsari da shugaban wannan makaranta a wannan lokaci, duk wata akwai abin da muke bayarwa, muna sponsorin yaran nan. Wasu suka ƙare cikinsu, ina shugaban ƙaramar hukuma na sabon musu aiki a ƙaramar hukuma. Wani iko na Allah, cikinsu kuma a yau Allah ya ba da dama darajar su ta tashi daga ma'aikatan ƙananan hukumomi suka koma ma'aikatan gwamnatin jiha lokacin da nake kwamishina. Lokacin da muke ta faɗi tashi da su na cewa in ba su mashin ɗin hawa, in ba su kaza, ni kuma abin da nake nuna musu shine su tsaya su yi karatu, su tsaya su yi karatu. Waɗanda suka tsaya suka yi karatun, suna cikin karatun, saboda in daɗaɗa masu zuciyarsu da burinsu, kuma na so baburan na basu, kuma aka ba su aikin, kuma suka tsaya suka yi karatu. Amma inda za ka tambaye su a yau, wanda aka ba babur yau ina babur ɗin yake? Amma ina ilimin? Albashin yana zuwa? So kun ga fa'ida da ta sa lokacin ne ta nuna muku cewa ku tsaya a yi karatu. A wancan lokaci wasu ma daga cikin sai ka ji suna cewa ofar ta dubu, don lokacin da ko 3,500 ne ake bayarwa, 7,000, sun rena ta. To yau gashi an samu ƙarin albashi, ofar 7,000 ta koma 30,000. So abinda nake so in ce muku shine, abinda nake so in ce muku shine, wannan duka yana da nasaba da alaƙa da kyakkyawan niyya. Abu na gaba shine, malam ya muku nasiha, a cikin damar da Allah ya baka yanzu, menene za ka yi wanda zai amfani na farko uwayenka da suka haife ka, addininka, mutanen anguwarku da mutanen ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe? Daidai abin da kake da shi, mutanen anguwarku kaɗai, ko da mutum ɗaya biyu ne ya amfana, kai ma ka taimaka. Lokacin da ake ɗaukar aikin nan, Allah ya sani, wallahi idan yaran nan suka tsayo a gabana, watakila ba zan iya faɗin sunan mutum 10 ba. Akwai kwamiti da muka yi wanda ake ansa rabo ne. Idan Allah ya sa irin abin da ake nema kaya wannan karatun kana da rabo, sai ka samu ba tare da an anshi ko sisin kwabo ba. A wannan lokaci wasu suna da labarin irin yadda aka riƙa sayar da ƙofofi akan 500,000, 300, ɗari kaza, ɗari kaza, amma babu wanda aka anshi sisin kwabo. Har sanarwa na ba da, na ce duk wanda ya san cewa an anshi wani abu daga gare shi da sunan za a samu mishi aiki, to ya zo ya gaya min, kuma ya faɗi wanda ya karɓa mishi kuɗi. Babu ko shakka dole sai an mayar maka da kuɗinka. Shugabanci na al'umma irin wannan ana yin shi ne domin al'umma. Yau inda babu Tsafe, to da babu mu da muke nan, ballantana ni in zama shugaban ƙaramar hukuma. Da Allah Subhanahu wata'ala ya bani dama na zama shugaban ƙaramar hukuma, ai ba don na kowa a wannan garin ba. Jarabawa ce, kuma Allah zai tambaye ka me kai da ita. Kada ku manta, a Tsafe shekara 30 da ta wuce, duk wanda ke nan ɗakin ya san yadda wannan garin yake. Aƙalla shekara 30 da ta wuce, duk wanda ke nan ɗakin ya san yadda wannan garin yake. Ina nufin ta hanyar kasuwanci, ta hanyar noma, ta hanyar bunƙasa tattalin arziki. Amma a yau in za mu faɗa mu kanmu gaskiya, Za kuma mu faɗa ma kanmu cewa a yau mun san yadda wannan garin yake. To haka muke so garin nan ya zauna, ko muna son mu koma irin yadda muke a da, mu mafi haka nan, mu samu ƙaruwar arziki, mu samu ci gaba, kasuwancin mu ya haɓaka? To idan muna son wannan, ina so in gaya muku gaskiya, wallahi sai mun haɗa kai mun ciyar da wannan garin gaba. Ta yaya za mu yi mu haɗa kai? Demokaradiyya, siyasa kowace iri ce, abinda an manufarta shine ta kawo alheri ga al'umma. Duk shugabanci kowane iri ne, na kowane ne, idan ba zai kawo alheri ga al'umma ba, to wannan shugabanci baya da amfani, kuma shugabancin banza ne. Kullum abin da nake fata shine mu haɗa kai. A wannan ɗakin mun zo mun haɗu domin a taya murna, a taya da murna. Idan muka fita waje muka je fagen siyasa, jam'iyyar ka daban, tawa daban. Amma in muka shigo Tsahe, maganar mutanen Tsahe, mutanen Tsahe su ne jam'iyyar, mutanen Tsahe su ne gabanmu. Duk jam'iyyar da, duk ɗan siyasar da bai yarda da wannan ba, bai sa ma zuciyar shi wannan ba, wallahi kowane ne ba mutumin kirki ba ne. Babu laihi, babu laihi in lokacin da zaɓe ya yi, ni ina jam'iyyar A, maybe wannan yaron yana jam'iyyar B. Idan zaɓe ya zo, ku mutanen Tsafe kun san wa ya kamata ku zaɓa, kun san abin da ya kamata ku yi. Idan an yi nasara, mu kawo alheri a wannan gari, mu haɗa kan al'umma wannan gari, wannan gari ya ci gaba. Ku tashi tsaye, wallahi babu wanda zai mamu wannan aikin, mu ne za mu yi kanmu. Ku tashi tsaye, ku yaƙi lalaci, ku ba da haɗin kai ga shugabanni, a tsabtace wannan garin, a gyara wannan garin, mu koma yadda muke a da ko mu hida. A shirye muke mu ba da goyon baya, mu taimaka ga duk wanda zai zo ya taimaka ma wannan gari, ya taimaka ma wannan masarauta, domin ba mu da inda ya yi mana wannan garin. Duk inda muke hankalinmu yana nan. Tarihin da muka samu na kakanninmu da kakanninmu na abin da suka yi a wannan garin ya zama abin da yake har albarkar ta bi mu, yau aka ce mu ne shugabanni. To Allah wadarai a yi amfani da mu domin a cuta mu wannan gari. Insha Allah ba za a sami mu cikin wannan ba. Babu wata buƙata, ina so in tabbata muku har ga Allah, tsakanina da Allah, babu wata buƙata tawa, personally tawa, wadda za ta sa in yi wani abu da zai rusa wannan garin da mutanen wannan garin. Babu ta, babu. Kuma duk wanda zai zo mana da alheri domin wannan garin namu ya ci gaba, to a shirye muke mu ba da goyon baya ta kowace hanya. Duk wanda zai zo da sharri domin wannan garin ya ci baya, na rantse da Allah kuma shirye nake in yaƙe shi ko ni kaɗai ne. Na yi imani da Allah, na yi imani da Allah, Allah zai taimake ni, Allah zai taimake mu gaba ɗaya. Saboda haka kada mu zama malalata, mu yi abin da kada kullum mu zama daƙiƙan 'yan siyasa, kada mu zama jahilan 'yan siyasa. Idan aka zo da magana ci gaba, idan aka zo da magana alheri a gari, sai a ce wai siyasa take kashe wannan abin. Ƙarya ne, ƙarya ne. Duk wanda kuka ji ya faɗi haka nan munafuki ne, kuma ƙarya ne, yana cikin munafukai. Idan ka kasa attarugu, baka hana wani ya kasa dankali a nan. In ka kasa tumatir, baka hana in zo nan in kasa tattasai. Abinda Allah ya tsara shine zan samu, shine zaka samu.
Shugabanci kyauta Allah ce. Allah ya faɗi a cikin Alƙur'ani, ba dan kana ɗan wane ba, ba dan kana da karatu ba, ba dan kana da kuɗi ba, ba dan ka isa ba. Allah ya ce ni ke bayarwa ga wanda na so. Taron soyayya na mutane wallahi ba su sa buƙatar ka ta biya. Taron ƙiyayya na mutane wallahi bai hana buƙatar ka ta biya. Yan uwa, ya ishe ku misali, demokaradiyyar nan shekara ta 2011 kun san yadda muka yi ta. Shekara ta 2015 kun san yadda muka yi ta. Shekara ta 2020 kun san yadda muka yi ta. Mu dogara ga Allah, mu kyautata niyya, mu gyara tauhidinmu, mu yadda da Allah, sai Allah ya gyara mana ƙasanmu kuma ya taimaka mu ma mu gyara kawo da mu, domin babu wanda zai gyara mana. Amma in za ka yi abu, ka yi don Allah, ka yi da kyakkyawan niyya, domin in ka samu ba ka samu kai kaɗai ba don ka ji daɗi da kai da 'ya'yanka, ya zama da cewa al'ummar wannan garin suna da haƙƙi. Ku kuma matasa, ku zama masu haƙuri, ku zama masu biyayya. Mai girma ciyaman, mai girma ciyaman, ina godiya da mutunci da wannan karamci, kuma muna maka fatan alheri, kuma muna fatan Allah Ta'ala ya maka jagora. Idan kai daidai, kai abin kirki, yanzu kai ne Allah ya ba stari, kai ne direban motar. Bambancin jam'iyya ba zai hana mu maka addu'a ba. Bambancin jam'iyya ba zai hana mu maka fatan alheri ba. Bambancin jam'iyya ba zai hana mu baka shawara ba. Bambancin jam'iyya, in mun ga abin da zai cutar da garin nan, ba zai hana mu kira ka ba, mu faɗa ma cewa abu kaza muke son ka yi domin ci gaban wannan gari. Idan kuma lokacin siyasa ya yi, muna nan za mu tattara inda muka kasawarka, za mu tattara inda muka baka shawara baka yi ba, za mu tattara inda muka taimaka maka baka ji ba. In muka hau duro kuma za mu yi kace-kace da kai. Kamar yadda na gaya muku, muna yin demokaradiyya, muna yin demokaradiyya, muna yin siyasar nan da hankali da ilimi da ganin abin da ya cancanta. Kuma duk abin da ya kamata mu yi a wannan garin, kamar yadda na gaya muku, wallahi za mu yi, wallahi za mu yi. Muna tare da ku a duk inda muke, muna muku addu'a, muna kuma fatan Allah ya sake ba mu zaman lafiya a wannan jiha tamu, Allah ya ba mu zaman lafiya a wannan gari namu, Allah ya ƙaro mana arziki mai ɗorewa, Allah ya sa makaratunku albarka, Allah ya ba ku iko kuma ku taimaka ma wasu kamar yadda aka taimaka muku. Irin wannan taimako yana ƙara sa maka tausayi. Kai ka sani da aka samu aiki ba saye kai ba, ba ka yi 'yan murya ba, ba ka yi duddufa wurin kowa ba, Allah Ta'ala ya yi amfani da wani ya kawo ya baka. To da Allah ya ɗaukaka ka, kada ka yi girman kai, kada ka yi zalunci. Kai ma gwargwadon abin da kake iya yi ka tsakuro domin ka ba wani shi ma ya ci gaba. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
A madadin wannan matasa al'ummar Tsafe da ka samun mu aiki, waɗanda suka zo domin su karrama ka, yana hannanta maka wannan shaida ta karramawa zuwa gare ka.
To, Honorable Musa Fata, matashi ɗan gwagwarmaya, ɗan gwagwarmaya na gidan Lamido Sani Jaji. Ina maka fata ta alheri. Wannan takarda da aka baka ta wannan aiki mai muhimmanci, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya kariko, kuma Allah ya sa wani lafiya. Assalamu alaikum.
Umar wannan takarda ta kama aiki a cikin wannan ƙungiya. Allah ya saka da alheri, Allah ya ba su ikon aiwatar da ayyukan na alheri a cikin wannan ƙaramar hukuma.
Mun gode, mai girma Provost, mun gode, Allah ya saka alheri.
Kana an samu notification na appointment wanda aka yi maka matsayin sakatare na wannan makaranta. Ubangiji Allah ya sa albarka, Allah ya sa. Bismillah.
Mun gode, Allah ya saka alheri, mun gode. A
Gabatar da wannan takarda ta karramawa da kuma matsayi da Allah ya ba Zainab Lawal a wannan ƙungiya. Domin ya Allah ba ta ikon sauke da aka sa kanta. Kuma Allah ta wannan ƙungiya bisa ga karramawa da tawa abokina Alhaji Abubakar Aliyu Yunsi a ɗan masanin Tsafe. Alhamdulillah, ga takardar.
Mun gode.
A mai girma mai martaba 'Yan Doton Tsafe, wanda a Sarkin Gabas yake wakilta, mai girma uban ƙasa ta kudu, a mai girma sakataren ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, mai girma vice chairman na ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, mai girma tsohon shugabannin ƙananan hukumomi da suke wannan wuri, da manya-manyan 'yan siyasar mu daga kowane ɓangare, APC, PDP, APGA, da manya-manyan 'yan kasuwanmu da ke wurin nan, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina roƙon don Allah a saurara mani. Al'ummar Tsahe, ina son in shaida muku cewa wannan karamci da aka yi ma ɗan uwanmu Alhaji Aliyu MC, wato ba ƙaramin darasi ba ne ga al'ummar da ke shugabanci da aka yi baya da wanda ake yanzu da muke sama, saboda al'amari ne wanda al'umma suka tasa gaba ka shugabance su, kuma kai ka gama lahiya, ko mutanen nan da ka taimaka ta ɓangarora daban-daban ko ta fanni daban-daban su aminta, su dunkule, su tara kwabo, taro sisi, yau su zo su ce za su karrama ka domin wannan aikin alheri da kyakkyawan shugabanci da kai. Saboda haka a gare mu, mu yanzu da muke shugabanci, to ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Ina son in yi amfani da wannan dama in shaida ma ɗan uwanmu yanzu jam'iyyar mu ta PDP da muke mulki, da waɗanda suka samu damar halartar wannan taro da waɗanda ba su samu wannan dama ba ta zuwa wannan wuri, to ƙalubale ne mu kyautata ma al'ummar mu da suka samu gaba domin mu jagorance su, mu shugabantar suka shugabantar da mu akan wannan shugabanci. A da farko ina son in yi amfani da wannan dama in ƙara tabbata muku cewa a matsayina na shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, Allah ya albarkace mu da mutane daban-daban da ke cikin ƙaramar hukumar nan waɗanda suke zaune a wurare kuma daban-daban, kuma mun san kimarsu, mun san mutuncinsu, kuma mun san ƙwarewarsu a kasuwanci, a aikin gwamnati ta fannona daban-daban. Al'ummar Tsahe, ina mai tabbata muku cewa wannan shugabanci da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗauke shi ya damƙa mani, za mu yi aiki da duk wani ɗan ƙaramar hukumar mulki ta Tsahe wanda yake son ci gaban ƙaramar hukumar mulki ta Tsahe. Ba za mu koma mu rufe ɗaki ko mu rufe ofis ba, muna shaƙar iska, muna bugun gaba, muna nuna muku cewa mu ne shugabanni. Shugabancin mu ba za mu yi shi haka ba. Za mu gudanar da gwamnatin mu bi iznillahi a kan kwamitota daban-daban. Mai martaba 'Yan Doton Tsahe ya taimake mu, ya nuna mana hanya. Hanyar ita ce yau ya koma ya yi mana kwamitota daban-daban a ƙaramar hukumar mulki ta Tsahe. Masarautar mu muna da kwamitin tsaro, muna da kwamitin health, muna da kwamiti na ruwa, Muna da kwamiti na drug abuse, muna da kwamitota daban-daban. To saboda haka, al'ummar Tsahe, ina mai tabbata muku cewa bi iznillahi za mu fito da tsari da kowace ɓangare wanda zai shahi lahiyar ku da dukiyar ku da kariyar mutuncin ku da ci gaban ku na kowane ɓangare. Za mu fito da shi mai aiki da waɗannan kwamitocin. Mun sani da cewa gobe za mu zo neman wata buƙata yadda muka hito muka nuna muku lokacin da mai gidan mu ya hito neman buƙata, muka bi ku lungu lungu, majalisa majalisa, a zo a yi mai girma Dauda, Dauda alheri ne. Yau Allah Ubangiji ya tabbatar ma al'ummar karamar hukumar mulki ta Tsahe cewa Dauda alheri ne. Yau ga mu da kam mu an gyara, yau ga mu da kasuwa ana yi, yau ga mu da asibiti ana gyara, yau cikin health technology nan ga ta ana gyara. To saboda haka mu za mu yi koyi da yanda yake salon mulkin shi na ci gaban al'umma, ba ci gaban kanshi ba. To mu ma za mu yi koyi da shi, haka za mu aza wannan mulki bi iznillahi yanda al'ummar Tsahe za su yi alfahari da cewa mun sauke nauyin da ya kamata mu sauke a kansu insha Allah. Saboda haka, al'ummar karamar hukumar mulki ta Tsahe, ina godiya da wannan karamci da kuka zo kuka yi ma ɗan ɗaya daga cikin 'ya'yan karamar hukumar nan da al'ummar mu da suka taso daga ko'ina, abokanin shi da masoyan shi da suka taso yau. Mutanen Tsahe, kun nuna ma Ali cewa Ali ɗanku ne, Ali ɗanku ne, ubanku ne, yayanku ne. Yau Ali na da mahimmanci a ƙaramar hukumar mulki ta Tsahe na ci gaban da ya kawo maku. Yau kun saka mashi da alheri. Yanda kuka yi wannan al'amari, Allah, ni ma ina roƙon Allah ya nuna man yau na gama mulki na, al'umma su ga cewa Garba ya yi alheri, shi ma su kuma ya so na. Da wannan nake so in yi amfani da wannan dama, ina roƙon yadda muka taru wurin nan lahiya, Allah Ubangiji ya mai da kowa gidan shi lahiya. Sannan al'umma, don Allah, don Allah a ci gaba da yi mana addu'a, kada Allah shi bamu da dubaran mu, Allah ya shige mana gaba akan duk inda muka dosa game da al'amarin mulkin nan domin ciyar da karamar hukumar mulki ta Tsahe. Ina godiya ga waɗanda suka shirya wannan taro, ina godiya ga masarautar karamar hukumar mulki ta Tsahe akan wannan ɗanata da ta zo ta karrama kuma ta goya bayan a karrama shi. Allah ya saka ma kowa da alheri. Ina godiya.
على النبي الكريم. اللهم صل على محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. الله ka ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.